Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake saduwa kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya ko na Islamic. To kamar kowane lokaci, yanzu ma insha Allah za mu ba ku taimako, wata fa'ida mai muhimmancin gaske wacce take maganin wata matsala ce da take addabar al'umma a wannan zamani, wanda insha Allah za a ji daɗi, za a amfana idan an yi amfani da ita wannan fa'ida da za mu ba ku fi sabilillahi. An ji mu shiru tsawon lokaci, to ba wani damuwa bane ba, har ana ta kira mu dai a waya kwana 2 mu ɗora wata fa'ida ba, shiru shiru shiru, shirin yayi yawa. To ayi haƙuri, yanayi ne kawai na uzurruka da suka yi yawa, shi yasa ake mancewa ma da wani ɓangaren, kuma ana sane da shi, ana ɗan tunawa ɗin, kawai dai a samu dama ne a abun nan shine ba samu lokaci ba. Amma akwai fa'idoji birjik, ba ma iyaka. Fa'idoji kan ba su ma da iyaka, akwai su birjik wanda ake ta fatan a samu lokaci a ɗora ɗin, kuma ba a samu lokaci ba. Amma insha Allahu za mu riƙa kawo muku su lokaci zuwa lokaci inda idan damar hakan ta samu. Kamar kowane lokaci, naku ne Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance, idan zuwan ku ne na farko wannan channel namu, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa sanarwa domin samun dukkan fa'idar da muka ɗora za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Kuma ku yi sharing ɗin wannan saƙo domin ya isa ga al'umma da yawa, su samu su ma su ɗauka su yi amfani da ita su samu waraka akan wannan matsala da za mu yi bayanin ta insha Allahu yanzu, tare kuma da maganin ta. Wannan matsala ba komai bane illa matsalar wato infection. Wannan matsala babbar matsala ce, tana damun maza da mata, musamman ma dai mata ɗin. Za ga tana haddasa musu matsalar fitar farin ruwa da ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ma su faffeso su addabi mutum. Shi ma namiji haka za ga suna damun shi, ƙuraje su faffeso a matse matsin mutum, ya ta faman susa, yana abun nan, abubuwa su yi wa mutum yawa. To wannan matsala babbar matsala ce kuma tana addabar al'ummar wannan zamani. Muna yawan samun kiraye-kiraye akan wannan matsala, muna ba da magunguna kuma sosai ana samun sauƙi. To za mu ba ku wannan maganin fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. Wannan magani abin da yadda ake haɗa shi ga abubuwan kamar haka. Ana samun wato furen tumfafiya. Idan ban mance ba mun taɓa ba da wannan fa'ida, za mu ƙara sabunta ta ne kawai yanzu, mu ƙara maimaitawa mu ba da ita ga waɗanda ba su ga wancan ba, kila su ci karo da wannan. Wannan fa'ida yadda ake haɗawa shine wato ana samun furen tumfafiya kowace rana a je a ɗebo furen tumfafiya da ɗan yawa. In aka ɗaɗɗebo shi sai a zo a kirɓa shi a turmi ko kuma a shanya shi in ya bushe sannan a daka. Ko a kirɓa shi a ɗan baza shi a rana, in ya bushe a sake dake shi a yi garin sa. In aka yi garin furen tumfafiya sai a je a ɗebo, a je a samo farin soɓo. Akwai soɓo mai kalan ruwan purple ne ko ruwan bula ne za a ce, gashi nan dai ban san da me zan kwatanta shi ba. Asalin soɓo dai wanda ake dafawa ake sa siga da hadda flavor ake sayarwa ake sha kenan ba, to ba irin wannan soɓon ba, akwai farin sa wanda shi in an dafa shi ruwan ba zai zama wani kala ba. To shi farin soɓon nan shi za a samo. In bai bushe ba a ƙara shanya shi ya bushe ramas yadda zai daku ya zama gari, sai a dake shi a mai da shi gari. In aka mai da shi gari wannan farin soɓo, to shi ma garinsa daban. Sai a samo wato namijin goro. A samo namijin goro shi ma sai a ɓare ɓawo-ɓawon nan nasa na sama sai a dake shi, shi ma wato shi ma a mai da shi gari. Garin nan shi ma ya yi laushi. In aka saɓe shi, aka saɓe shi, za a shanya shi ne. Lokacin da yake ɗanye aka saɓe shi a turmi sai a kwashe a shanya da wuri zai bushe. Bayan ya bushe sai a sake dake shi a yi garinsa. A yi garinsa zai zama gari liɓis da kyau yadda ya kamata. Yawwa, to in aka yi garinsa sannan sai a samo kanumfari, shi ma a samo shi da ɗan dama dai haka. Shi ma a yi garinsa, garin ya yi laushi sosai shi ma a tankaɗe. Yawwa, sannan abu na gaba sai a samo ga shi ya kwanta mu, yawwa, tafarnuwa. Tafarnuwa. Ita ma sai a kirɓa ta. A kirɓa ta a turmi ɗanyarta. In aka kirɓa ta ɗanyarta a turmi ta zama gari, ta kirɓu, sai a maida ta rana a ɗan shanya ta, za ta bushe, sannan sai a maida ta gari. In kuma mutum ya samu garinta a Islamic chemist sai ya sayi garinta. In kuma ƙwallo ƙwallon tafarnuwa mutum ya samo sai ya kirɓa ta. Za a iya dakewa duk da ɓawo-ɓawon nan, ba sai an ɓare ta ba ma. Aka kirɓe ta ta zama abun nan, aka saɓe ta kenan, sai a shanya ta a rana. Bayan ta bushe sai a dawo a sake dake ta, ita ma za a samu garin a nan, za ta zama gari liɓis.
Yawwa, to wayannan garin da muka lissafa, wato garin furen tumfafiya, garin namijin goro, garin kanumfari, garin tafarnuwa, sannan garin wannan garin namijin goro kenan, eh, na faɗe shi ba. Yawwa, to aka samu garin wayannan abubuwa, su ne za a haɗe su waje ɗaya. Yawwa, to ga yadda za a haɗa abun. Bari mu haɗa kimanin abin da ya kamata a saka na kowanne ɗin. Wato idan aka samo garin furen tumfafiyan nan da aka dake aka yi garinsa, shine na farko. Za a samu garinsa kamar kimanin cokali 10. Bari mu yi misali da shi. In aka samu kimanin cokali 10 na garin tumfafiya ɗin nan, furen tumfafiya kai ba, sai a samo garin farin soɓo ɗin nan da aka yi, shi ma sai a sa kimanin cokali 10. Yawwa, to aka sa wannan, shi kuma namijin goro sai a samu kimanin cokali 5. Namijin goro kada ya kai su yawa, rabin su ya kamata a sa. In aka sa namijin goro kimanin cokali 5, sai a kawo garin kanumfari. Garin kanumfari shi ma sai a sa kimanin cokali 5. In aka sa kimanin cokali 5, yawwa, sai a kawo garin tafarnuwa. Ita ma a sa kimanin, ita za a iya sa kimanin cokali 3 ma ya isa, ko cokali 2 aka sa yayi, amma a sa uku ita. Eh, idan aka sa kimanin cokali 3, shikenan, sai a gauraya su, a gauraya su, a gauraya su sosai, su haɗu su zama abu ɗaya. In suka zama abu ɗaya, sai a riƙa zubawa a madara ta ruwa ta gwangwani ana sha. In bata samu ba, a sa a nono na shanu kawai a riƙa sha. Eh, a riƙa sha a nono na shanu sau biyu, a sha da safe, a sha da daddare, a sha da safe, a sha da daddare. Eh, cokali ɗaɗɗaya za a riƙa sawa, babban cokali. Yawwa, shi za a riƙa sakawa ana sha. To wannan ingantaccen maganin sanyi infection ne, maganin matsalar infection. Ingantacce ne sosai. To akwai na zama kuma na ruwa wanda za a riƙa zama a ciki. To na ruwan shi kuma yadda za a haɗa shi shine na zaman kenan. Shi kuma wannan za a samo ganyen darbejiya. In aka samo ganyen wato darbejiya, yawwa, sai a samo wannan tafarnuwa. Eh, ita za a kirɓa ta, a samo ɗanyar citta ita ma a kirɓa ta, sai a haɗe su waje ɗaya, sai a dafa su dahu sosai. Shi ma ganyen darbejiyar, wato maina ko neem da turanci kenan. Eh, sai a kirɓa ta, a kirɓa ganyen nan har da 'ya'yan ma in akwai, duk a haɗa a kirɓa. Ba sai an zage ganyen ma, da icen zare-zaren ganyen. Eh, da tsumangu tsumangun kenan, duk za a haɗa, za a iya kirɓe su tare gabaki ɗaya da 'ya'yan ta ma in akwai, in lokacin 'ya'yan ne, duk a haɗa a kirɓe su waje ɗaya. In aka kirɓa, yawwa, sannan sai a dafa. Eh, a dafa shi ya dahu, ya dahu, ya tafasa sosai. To shine sai a ɗanyar cittan ma za a sa ta daidai misali ne, tafarnuwan ma haka, ko da a cikin hannu aka samu sai a kirɓa a sa. To shi kuma wannan zama za a riƙa yi. Idan aka tafasa shi ya dahu sosai, sai a ɗan bar shi ya sha iska, kar ya huce ƙarara. Eh, sai mutum ya riƙa zama. In namiji ne yake fama da wannan matsalar ƙaiƙayin, in mace ce, in ma mata da miji ne, to kowa sai ya haɗa nashi ya riƙa zama a ciki. Eh, in kuma mutum ɗaya ne mai fama da matsalar ma, ya haɗa nashi ya zauna a ciki a riƙa zama. Bayan ya ɗan huce sama sama, kar ya huce ƙarara, yadda dai zai riƙa gasa mutum sosai in ya zauna a ciki ba tare da ya cutar da kai ba kuma. To haka za a riƙa yi ana zama kamar tsawon minti 10 wannan zaman da za a yi. Eh, sannan sai a fita, sai a rufe shi. A sau biyu za a riƙa zaman, safe da daddare kafin a kwanta bacci, a tabbatar an ɗumama shi, ba sai ya tafasa ba, ɗumama shi za a yi kawai ya ɗan yi ɗumi yadda dai zai ɗan gasa mutum ba tare da ya cutar ba. To sai a riƙa zama shi ma haka tsawon minti 10, kullum a riƙa yin haka. Eh, to 'yan kwanaki kaɗan da wahala a yi na kwana 5 zuwa sati 1, insha Allah ba a rabu da wannan matsalar ba. Eh, mun ba ku fi sabilillahi, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naku ne Musa Muhammad gyara kayanka. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata matsala wadda ba a ji mun yi bayanin fa'idar maganin wannan matsalar ba, to za a iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu 08036472402, ko kuma a tuntuɓe mu ta WhatsApp a dai wannan lambar da muka yi bayani insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.